قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka wanda muke yin bayani akan bambance-bambance akan kira'o'in Alkur'ani waɗanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda bayani ne yake zuwa gwargwadon iyawa da abin da Allah maɗaukakin sarki ya yassare. Yau ma muna cikin Suratu Al'an'am, kuma muna ɗauke da wata aya wadda Allah maɗaukakin sarki yana cewa: wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha. To akwai wata ƙira'ar wadda ƙira'a ce ashariya, ma'ana Yaqubul Hadrami shi kadai ne a cikin Qurra'ul Ashira ya karanta da abin da zan faɗa yanzu kenan, shine wa idh qala Ibrahimu li abihi azaru atattakhidhu asnaman aliha. Wa idh qala Ibrahimu li abihi azaru atattakhidhu asnaman aliha. Ƙira'o'i guda biyu ko mabambanta, wasalin ya bambanta, don haka dole ma'anar za ta bambanta. To idan ma'anar ta bambanta, akwai cin karo ne? A'a, babu cin karo, domin Alƙur'ani kwata-kwata babu cin karo a cikinsa. Duk ƙira'o'in nan suna ƙarfafa juna ne. Ƙira'ar farko, wadda ita ce ƙira'ar jumhur, guda tara daga cikin ƙurrawul ashira suka karanta, shine wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha. Ka tuna sa'ad da Annabi Ibrahim alaihi salam yake gaya wa mahaifinsa Azara. Ma'ana Azara a nan wajen maf'ulun bihi ne, domin mun san a yaren Larabci idan aka samu aiki, aka samu mai aiki, to kuma ana samun wanda aikin ya faɗa a kansa. Saboda haka Annabi Ibrahim ya faɗa. Me Annabi Ibrahim ya faɗa? Cewa a tattakhidhu asnaman aliha. Wa ya gaya wa mahaifinsa Azara? Azara a nan wajen shine maf'ulun bihi. Azara shine maf'ulun bihi, domin shine faɗin Annabi Ibrahim ya hau kansa. Annabi Ibrahim kuma shine wanda ya aikin. Saboda haka wa idh qala Ibrahimu li abihi azara, wannan maf'ulun bihi ne wadih, ba shi da wata matsala. To haka qira'a ta biyin ma ta Yaqub al-Hadrami, ita ma ba matsalar take da ita ba ai, domin shi da ya karanta wa idh qala Ibrahimu li abihi azaru, a nan wajen akwai takadiri da ake a nan wajen. Me ake kaddarawa? Nida. Shine wa idh qala Ibrahimu li abihi ya azaru. Wa idh qala Ibrahimu li abihi ya azaru. Saboda haka akwai harfin nida na ya da ake kaddarawa. Idan harfin nida kuma ya zo, azar labudda ya zama cewar marfu'i ne, saboda haka sai a yi masa rufu'a. Shi yasa wannan kira'ar ta Yaqub al-Hadrami kanta, wato da zaƙin da yake cikinta, shine akwai wani usulubi na Larabci mai kyau a ciki, shine wa idh qala Ibrahimu li abihi ya azaru, ya kai wannan wanda nake so ne magana da shi. Ma'ana shi daman nida in kai kira domin wanda kake so kai wa magana, kana so ya tattaro hankalinsa ne ga baki ɗaya zuwa gare ka. Wannan kaɗan daga cikin abin da wato wannan usulubin yake nunawa kenan. Yana so da zai mar maganar nan, yana so duk abin da yake bari ya tattaro hankalinsa, saboda maganar da zai gaya masa mai girma ce. Me yasa ta zama mai girma? Tana da alaƙa da tauhidi. Domin me yace masa? Atattakhidhu asnaman aliha, dan me zaka ɗauki gumaka su zama su ne abubuwan bautarka? Saboda haka sai ya amfani da harfin nida na ya, amma sai aka shafe shi, saboda ita wannan ƙira'ar tana nuna maka akwai wani abu da aka shafe. In dai kana jin zaƙin Larabci da ɗanɗanansa, aka ce maka wa idh qala Ibrahimu li abihi azaru, to tabbas ka san cewar akwai wani abu da aka shafe. Me aka shafe? Harfin nida, shine takadirin sa wa idh qala Ibrahimu li abihi ya azaru. Amma wa'inda suka karanta wa idh qala Ibrahimu li abihi azara, maf'ulun bihi ne kuma wanda a bayyane yake, an masa fataha. Maf'ulun bihi kuma daman mansubi ne, ma'ana fataha ake masa da'iman kuma an masa. Wannan dai shine a taƙaice bambancin da yake tsakanin wa'annan kira'o'i guda biyu. Qurra'ul ashara dukkan su sai sun karanta wa idh qala Ibrahimu li abihi azara. Yaqub al-Hadrami shi kadai ya karanta wa idh qala Ibrahimu li abihi azaru, kuma mun yi bayanin bambancin.
Abinda muka faɗa daidai, wannan daga Allah ne, Allah ya bamu lada. Wanda kuma muka yi kuskure, to wannan daga mu ne, daga kuma shedan. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.